Da ciwo a rayuwata, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi babu wanda ya amshe ni, sai shi da yake saka kaya zai fita nema masa abin da za su taɓa kafin na gama girki. Da sauri ya fito ya zo ya ƙwace ni kamar zai yi kuka. Ganin yadda take kifa mani mari ya ce, "Yanzu saboda Allah wannan dukan sai ka ce wata ƙaramar yarinya kika samu." Ja na ya kai ni ɗakin shi, duk da kukan da nake sai da na yabawa haɗuwar shi. Ture shi ne sannan na ci gaba da kuka na. Munafiki, ko inda nake bai sake kallo ba. Ya fita ya bar ni a ɗakin. Haƙuri ya ba su, su ma shi suka ba wa haƙuri suka ce za su tafi. Har gurin motar su ya raka su. Ina hango su ta cikin ɗakin shi. Juyawa ne ina kallon ɗakin, cike da mamakin yadda ɗakin yake komai a natse yake a ciki. Gadon ɗakin ne ya yi bala'in yi min kyau. Kafin ya shigo na fita. Yana shigowa na tsaya tare da riƙe ƙuguna cikin masifa na ce, "Wani munafikin ne ya kai musu gulma? Ga zahiri tunda kin yi akan idanuwansu." Wannan maganar da ya yi ba ƙaramin bani haushi ya yi ba. Don haka da ya zo wucewa ta gabana na sa hannuna na finciko masa rigar shi har sai da ta yage. Raina ya ɓace, don haka ba na jin zan iya ƙyale shi. Shi ma da yake namiji ne ya gaza haƙuri. Juyowa ya riƙe min wuyan rigana, inda ya caccakume ni har da bobs ɗina. Ya kama rigar sai da ya kai ta ƙasa. Don tsananin mugunta ko ya riƙo hannuna ya murɗe min shi baya, har sai da na fasa ihu. Murmushi yayi ya ce, "Ke ni fa ba ni da damuwa da ke, ke ce kika damu kanki. Nan da wata 5 aure na zan yi, ba ni da lokacin fitinarki." Sake ni yayi ya shige ɗaki sai lokacin na kalli ɓarnar da ya yi min. A raina na ce munafiki ya taɓa min nono da wayo. Dama abin da yake sha'awar taɓawa kenan. Tur yaran yanzu da rashin kamun kai. Haka zamanmu ya ci gaba da tafiya, sam ba daɗi. Ni na kafe sai ya sake ni ga rashin kunyar da nake yi masa, shi kuma hidimar gaban shi ya ishe shi. Sati na 2 da aure hutuna ya ƙare, don haka Monday ina da aiki. Da wuri na gama komai har miya ne na saka a firij. Abinci ne har yanzu ba na yi da shi, don babu wanda zai min dole. Idan ne baƙi ne nake bashi, da yake bai saba ba sai ya ce shi ba yanzu zai ci ba. Haka na min daɗi wallahi. Da mijin da nake so ne da tuni ya ga madarar soyayya. Ina ruwan Madam Amra. Ranar Monday na shirya tsaf yana zaune a falo yana shan tea. Sai ga ni na fito gyale na yafa a kan doguwar rigar jikina. Ko inda yake ban kalla ba na wuce. Manta key mota na ne na ajiye kayana na koma. Kafin na shiga har ya sa Imran ya ɗauko masa ya kawo ya ajiye masa shi. Shi kuma ya saka a gaban remote ɗin TV. Na gama duba ɗakina babu key babu dalilin shi. Fitowa na aiko idanuwa na ya sauka a kan key ɗin. Ban san lokacin da bala'i ya ciyo ni ba na zo kan shi na tsaya. Zan ɗauka key ɗin yayi baya haka key ɗin yayi ta matsawa har kan cinyar Sadiq. Ina masifa sam ban yi la'akari da abin da ke faruwa ba, sai na ji ni a jikin mutum, ko kallo na bai yi ba. Ina son miƙewa amma kamar an danne ni a jikin shi. Daga kaina na yi cike da masifa na zuba wa idanuwan shi ido. Da hanzari ne ƙasa da kaina. Wallahi tun da nake ban taɓa ganin ƙwayar idanuwan ɗan Najeriya ash colour ba sai Sadiq. Cikin idanun kuwa har wani ɗan ɗis aka yi musu, sai ƙwayar tsakiyar ita ce mai ɗigon baƙi. Kamar munafuka na ɗaga kai da niyyar sake gani. Haka ne dai da sauri na miƙe tare da jan tsaki na ce ɗan iska. Ƙasa-ƙasa, sarai ya ji ni, kawai bai da niyyar magana ne. Ɗaukar key ɗin yayi zan fita sai da na kai bakin ƙofar cikin isa da iko ya ce, "Idan kika kuskura kika fita a gidan nan a bakin yo banda abinka ai na jima ina son gutsura auren. Ƙarasa sai na fita daga nan na yi gidanmu," na ce masa. Dariya ya ce, "Ai ba gidanku za ki ba, aikinki za ki rasa har abada. Sai kin san yadda ake neman izinin miji idan mace za ta yi abu." Wallahi ka yi ƙarya Sadiq, aiki kan sai na je, banza malalaci mara zuciyar neman na kanshi. Ban kai aya ba na ji an finciko ni aka yi sama da ni sai ɗakin shi. Ban taɓa tunanin zai iya min wannan rashin mutuncin ba. Ko da ya jefa ni a gado fita ya bar ni a ɗakin. Har na yi awa 3 kafin ya dawo ya buɗe ni. Sai ga shi wani mugun tsoron shi ya kama ni. Don dole na sunkuyar da kaina. Tsawa ya buga min cike da ɓacin rai ya ce, Fitar min a ɗaki kafin na sauya miki halitta. Tsabar tsoro a ɗakina na gama jin sauran maganar shi. Kwana 3 tsakani sai gashi ya yi shirin tafiya. Ban san inda zai je ba, don haka ban damu ba. Ya fito ya ce zan yi tafiya, kwana 3 zan yi kawai. Kuɗi ya ajiye min 30,000. Cikin ƙunƙuni na ce ni me ya dame ni da tafiyarka, aikina zan koma. Allah ya baki sa'a. Da alamun kin kusan barin aikin kenan. Ya faɗa min sannan ya sa kai zai fita. Ai kuwa na ce mungu Allah ya isar min. Bai damu ba ya yi tafiyarsa. Sai zaman gidan ya ishe ni. Haka na share wuni guda ina barci da aiki. Har dare sannan na kunna TV na fara kallon MBC 2. Dama su ɗin mayun saka horror fim ne, don haka idanuwana ya ƙi barci. Zama na da niyyar kallon wani fim mai suna The Ring. A hankali aka fara fim ɗin, babu tsoro. Can da fim ɗin ya yi nisa aka fara wajen tsoro. Tuni na kashe TV, na kashe wutar falon, na koma ɗakina na kwanta. Barci ne ya fara ɗauka na sai na ji ƙarar TV a falo. Tashi ne na je na kashe, na cire soket ɗin. Na dawo na kwanta. Can har barcina ya yi nisa sai na ji TV na yi. Take tsoro ya kama ni. A hankali na sauko da ƙafafuwana na fito zuwa falon. Wasu irin fararen macizai na gani a zaune a kujerun falon. Ina son yin addu'a amma na kasa. Sai ma kasalar da ya sauko min da wani irin feelings. A hankali idanuwana ya shiga rufewa kamar zan zube a wurin. Wani guguwa ya sama da ni sai ɗakina. Ina jin guguwar ta rikiɗe zuwa siffar macijin mutum. A hankali yake bin jikina yana faɗin, "Amratuna, da yardarki aka ci amanata, me yasa kika amince da wannan auren? Kin san yadda nake son ki kuwa? Me zan ce wa yaranki? Amra, kar ki tafi ki bar mu, muna buƙatar ki a rayuwarmu, kin ji?" Gyaɗa kai na yi masa sannan a hankali ya shiga lasar jikina da harshensa guda biyu. Yana bin ko'ina na jikina yana motsawa. Ji ne abin da yake min ya fi min daɗi akan komai. Miƙa na ya saka hannun shi duk biyu ya rungume haƙarƙarina, tare da saka kanshi tsakiyar ƙirjina. Ruwan da jikina ke yi ya sa ya ci gaba da bin jikina yana lasa. Buɗe ido nake son yi amma na gaza. Dan dole na maida kaina na kwantar. Bai fasa bin jikina ba. Ni ma ban daina jin haka a jikina ba. Sai can na ji ya yi wani irin ihu. Da ƙyar idanuwana ya buɗu. Wani farin mutum na gani da fararen kaya ya kama macijin nan ya shaƙe shi. Hura min iska mutumin ya yi, barci mai nauyi ya gaba da ni. Ban sake farkawa ba sai da na share kwana 3 ina barci. Ina farkawa da ihu nake tashi. Shafa min habbatus sauda da wasu haɗi ake sai na koma bacci. Ina haka har na farka ban tashi da ihu ko kuka ba. Sai dai na tashi da sabon tsanar Sadiq ne a raina. A hankali na fahimci a gida nake, gidan iyayena. Sosai na ji daɗin hakan. Tashi ne na shiga banɗaki na yi wanka da alwala. Sannan na zo na saka kayana. Sallar da ke kaina na sauke tare da addu'a. Jin muryar Sadiq ya sa jikina ya soma rawa. Kafin wani lokaci fatar jikina ya yi fari sol. Kifawa ne a wurin ina gurnani. Yana shigowa ɗakin ne wani irin tsalle na kai masa duka. Kafin na isa Imran ya kare masa. Ya yi wani majaujawa da ni ya maka ni da katifar ɗakin. Take suka shiga shafa min magani. Ihu na fasa wanda ya yi sanadin wautsina komai na ɗakin. Sai da suka gama shafa min magani sannan jikina ya fara dawowa normal. Barci ne ya sake gaba da ni. A bakin rafin Dunduma ta zube tana ihu da birgima. Sauran 'yan uwanta suka fito daga cikin kogon ramin da suke cikin tashin hankalin. Zarina ta ce, "Fauzan, me yasa kika je gurin Umma a wannan lokacin? Ko baki ji Abu ya ce kar wata ta je ba, ya shiga tsakanin wancan mutumin da Umma ba? Kina ci da zuci." Fatahiyya ta ce kafin ta juya ranta a ɓace. Rusaila ce ta yi maza ta sha gabanta. Cikin tashin hankali ta ce, "Fatahiyya, kar ki je, ki bar Abu ya huta. Shi ma jikin shi akwai ciwo. Mu yi haƙuri, Umma za ta dawo gare mu. Dukkaninmu muna son ta. Don haka ku cire damuwar komai. Ai yanzu babu wani shiri a tsakaninsu, tunda Abu ya zuba mata ƙiyayyar wancan bil'adama ɗin. Umma za ta dawo gare mu." Kama Fauzan suka yi suka saka ta a cikin wani ruwa mai ɗauke da wasu irin jijiyoyi da saiwoyin bishiya a ciki. Ta rikiɗe zuwa siffarta ta Water Snake. Sauran kuma kogonsu suka shiga cike da ɓacin rai. Kwana na 3 kafin na warware, sai dai ina jin kewar wasu yara wanda ban san su ba.
Ko barci nake sai na yi mafarkin gani da yarana har su huɗu duk mata. Na shafa kan wannan na rungume wannan. Ina tsaka da mafarkin ko mahaifin yaran wani kyakkyawan mijina ya zo gare ni, sai na farka. To idan na tashi ba na sake wa wani magana a gidan, sai an yi awa 4. Ranar da abin ya fi muni ne ina cikin mafarkin mun faɗa shafin ma'aurata. Saura ƙiris mu zama ɗaya. Sai ji ne ana shafa min magani a jikina. Fat na nemi mijin mafarkina da yarana. Ina buɗe idona na ga Sadiq. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba ina tura hannun shi a jikina. Ya shigo ɗakin da niyyar ajiye min zuma wanda aka zuba magani a ciki. Sai ya samu ina tura ƙirjina tare da ƙanƙame jikina. Cikin wani irin yanayi shi ne ya fara shafa min magani. Dama malamin da ya zo duba ni ya faɗa masa, dole ya saka ido a kaina. Gefe ɗaya ma abokin shi Imran yana ƙoƙarin haɗa min magunguna ina sha ina shafawa, ga na wanka. Ni dai na zama Allah sarki. Sati na 3 aka ce za a maida ni gidana. Ai kuwa kuka na saka musu. An yi fama da ni kafin na amince, don sai da Baffa ya nuna ɓacin ranshi na dawo gidan. Yanzu babu tsiwa don bana ƙaunar yi masa magana, don ina kallon shi kamar ya so kanshi gurin raba ni da farin cikina. Sam shi bai damu da sauyin da ya ga na yi ba, sabida ba damuwarsa ba ce. Abin da ya sani shi ne na sha magani. Kwana na 2 da dawowa ya sa ni a gaba na sha magani, amma na ƙi ko kallon shi, balle ya sa ran zan sha. Aikina nake a kwamfuta tunda ba makaranta nake zuwa ba. Da ya gaji da ganin kayan haushi miƙewa ya zo ya murɗe ni, har hannun shi na gugar ƙirjina. Ya cusa min maganin na shanye sannan ya sake ni ya miƙa min na shafawa a jiki na ƙi karɓa. Miƙewa ya yi, ya shiga kwaɓe min kayan jikina. Dama ban saka bra ba sai ga na tumbur. Haka ya gama shafa min maganin. Cike da masifa na ce masa, mara kunya wanda bai san darajar mace ba. In ce don ka kalle ni ka ƙirƙiro shafa min magani a jikina, ga shi ba kallo ba har taɓa min nonuwana kana yi, wanda bai san ciwon kanshi ba, wawa kawai. Wallahi wani irin mari na ji saukarsa a fuskana. Cike da ɓacin rai ya matse man bobs ɗin ya ce, "Dube su fa ko cika min hannu ba su yi ba. Har ana cewa sabida su nake kula da jinyarki, me zan yi da ƙananan nonuwanki wanda ko tokare min ƙirji ba su isa su yi ba? Kika ƙara zagina sai na yaga ki gida biyu na ga abin da kike taƙama da shi, wacce bata san darajar aurenta ba." Tashi yayi ya bar ni ina kuka sosai, kuma na ji haushin maganar da ya faɗa min. Tun da na ji mari sai nake gudun abin da zai haɗa ni da shi har ya mare ni. Kwatsam wata Monday ya ce na fara zuwa aiki, kamar zan yi ihu don murna. Haka na fara zuwa aiki, abokan aikina maza da mata suka shiga zuwa taya ni murna. Wasu ma 'yan gulma zuwa suke su gan ni ko a jikina. Class ɗina na je na gabatar da abin da zan yi musu sannan na koma ofis. Na saka kai zan shiga na ji hirar 'yan ofis ɗinmu suna cewa, "Eh, ina faɗa muku wanda ya aure ta yaro ne sosai, kuma na ji an ce baya son ta, kawai dai cusa masa ita aka yi. Wallahi da ƙyar HOD ya sha don aljanu take da su, saura ƙiris su kashe shi." Cikin tashin hankali na juya zan bar gurin, kawai muka ci karo da shi ya zo ɗauka na. Dan jimawa zan yi a makarantar. Nuna min gurin mota ya ba musu na wuce. Shiga ya cikin ofis ɗin da sallama suka gaisa. Sannan ya isa tebul ɗina ya ɗauki kayana ya zuba a jaka. Duk sun yi tsuru-tsuru. Da ƙyar wanda yake ba su labarin ya ce, "Malam lafiya? Kayan Dr. Amra ne kuma ka shigo baka nemi izinin kowa ba, kana tattara kayan." Wani shegen murmushi ya wanda suka ƙara wa fuskar shi haiba da zati, haɗi da kwarjini, da muryar shi irin ta yara ya ce, "Kayan matata nake ɗiba, ko akwai matsala ne malam? Ka ji da rayuwarka, kar ka shiga rayuwar wata. Yau ya zama na ƙarshe da zan ji kana maganar matata. Idan na kama ka next, za ka iya rasa inda za ka ci abinci. Kana masinja amma zuciyarka cike da ƙyashi da hassada." Yana gama faɗin haka ya kwashe kayan ya fito ya zuba a bayan mota. Ina zaune a gaba kuka nake kamar idanuwana za su fito. Taɓa baki yayi don bai ga abin kuka ba. Bai ga abin da zan yi wa kuka ba. Tun daga ranar 'yan ofis ɗinmu suka shiga hankalinsu. Suna ganin mu za su natsu. Yanzu ya shiga yi min hidima sosai. Amma a gida kuwa kamar za mu cinye juna don masifa.
Wani lokaci idan ina da class ƙarfe 7 11 ɗaya abinci yake kawo min. Har cikin aji ya katse min karatu ya sa ni a gaba har cikin motar shi sai ya kunna AC. Ni kuma haka ba ƙaramin haushi yake bani ba, don ko kallon banza na masa da murmushi zai mayar min. Ranar da na gaji tun a mota nake masifa, ya dame ni, sai gulmata ake kowa har son ganina ake suna cewa mijina yaro ne, amma sai rawar kai yake a kaina. Ina gama faɗar haka bai kalle ni ba ya ci gaba da tuƙi. Can na ce, "Ni dai daga yau na yafe." Dariya ya yi kafin nan ya ce, "Allah ya baki baiwar rashin kunya da zagi, amma baki iya ƙwatar kanki a gaban mutane ba, nonsense kawai." Ni ce mara kunya? Na tambaye shi a harzuƙe. Murmushi ya sannan ya ɗaga min kafaɗa alamun eh. Ai kuwa na zauna na yi ta masifa. A ran shi cewa ya abin da ta iya kenan. Har muka isa gida ban daina ba. Sai da yaran shi suka zo na yi shiru na shige don haushi ko girki ban yi ba. Washegari da za mu fito ya kalle ni ya ce, "Saura mu je wata mace ta faɗa miki magana ki yi min shiru. Wallahi sai na baki mamaki." Ko da muka isa department ɗinmu shi ya ɗaukar min kayana. Ina gaba yana take min baya. Sai magana yake faɗa min sabida kayan da na saka. Yaƙe nake kawai don wani zai zata hirar soyayya ake, nan kuwa magana yake yaɓa min. Muna shiga matan gurin suka shiga cewa, "Iye dakta kina sha'aninki, a tuƙo ki a kawo ki ɗauko kayan sai ya yi miki kina shagali fa." Satar kallon shi ne na ga shi ma kallo na yake da wutsiyar ido. Wani ƙwarin gwiwa na ji na sake murmushi kafin na ce, "Eh mana ba dole na yi sha'anina ba. Allah ya bani mijin nuna wa sa'a ga so ga kulawa. Uwa uba hidima yake min kamar don ni aka yi shi. To duk cikinku wace ce ta taki sa'ar da na taka ne? Abin fa rabo ne, wai ɗan fari ya koma." Juyawa ne gurin tebul ɗina sai jin bakin shi ne a goshina. Ya sumbace ni sannan ya ce, "Gimbiyata sarauniyata ke ɗaya kike mulkar birnin zuciyata, sai na zo ɗaukar ki. Faɗa min wani abu mana." Duk sai na daburce. Murmushi ne sannan na ce, "A dawo lafiya Hab." Fita ya tun daga ranar na samu natsuwa. Ba su sake min maganar banza ba. Na fito daga class kenan na gaji barci nake ji. Mata na gani cike a ofis ɗinmu. Nan na kutsa kai na shiga. Ashe mai kayan mata ce Sista Fanna. Gaisawa muka yi cikin mutunci na nemi kujera na zauna. Na kifa kaina. Tuni barci ya gaba da ni. Taɓa tebul ɗin Fanna tai na farka cikin raha ta ce, "Sai ki yi aure ba sanarwa, to ga kayan gyaran gado nan ko za ki ɗiba. Ga tsumin karya gado, ga gumbar saka kishiya kuka, turaren 'yar gata, ga kuma ba ni ba kishiya, ga gida ko mota, ga zumar goron tulu sa mai gida ihu kenan, ya shiga ya ji ki kamar ƙorama tsabar ni'ima, ga daɗin harka, ga matsin gigita mai gida. Wannan kika saka a hedikwata ai kuka za ki ji yallaɓai na rusawa. Tarkace ga su nan kamar hauka." Dariya ne kawai na amshi zumar goron tulu ina kallon shi. Buɗe wani gora ne ta zuba min wai na gwada na ji. Karɓa ne na sha ya yi min daɗi. Tambayar kuɗin ne ta ce min 5,000 take siyarwa. Karɓar lambar akawunt ɗinta ne na tura mata. Wallahi na saya ne kawai saboda yadda abokan aikina suke ta cusa min baki, amma sam ban yarda da irin maganin nan ba. Haka ta yi ciniki a ofis ɗinmu don har bashi tana badawa. Lokacin zuwan suna yi sai gashi ya zo. Kayana na haɗa sannan ne musu sallama muka fito. Bayana suka kafa gulma, wai da alamun Sadiq jarababbe ne, gashi yana manne da ni ba mamaki ni ma haka nake. Tun a mota na ji marana na suka na, can kamar ya ƙulle sai can ya sake. Sai na ji kamar zubar abu ne a ƙasa na, don haka muna isa falo na zube a kan kujera. Tuni jikina ya mutu. Da ƙyar na shige ɗakina na yi wanka na duba. Na zata cycle ɗina ne sai ruwa kawai. Ban ɗauka wani abu ba ne. Ina fitowa wanka ne na bi gado. Ina lumshe idanuwana. Wani irin ciwon mara da bayana ne ya rufe ni. Haka na yi ta juyi da ƙyar na yi sallah. Na kwanta. Har dare ban fito ba. Ganin haka sai gashi ya taho gurina. Yana shigowa ya ga halin da nake ciki. Take ya ruɗe ya shiga neman maganina. Yana fitowa Imran ya masa sallama yana murmushi ya ce, "Bawan Allah ba ciwon ta ba ne. Kawai ka je ku raya daren shine gaskiya don ta sha wani abu ne ya dame ta." Kallon banza ya masa sannan ya ce, "Allah ya tsare ni da yin aikin da na sani. Kawai faɗa min abin da zan bata." "To ba damuwa, ka samu jar kanwa ka saka a ruwan ɗumi ka bata ta sha." Sai kuma Shiru yayi ya zuba masa ido yana nazarin abin da zai faɗa masa. "Sai me kuma?" Ta tambaye shi cikin inda-inda ya ce, "Da ma za ka je ne ka tambaye ta inda ke yi mata ciwo." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.